أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta, Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shiri ne da tashar ku Alwilaya TV Hausa take ɗaukan nauyin kawo muku. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu, Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Kamun shiga shi wannan shiri ɗin, muna taya ɗaukacin al'ummar musulmi murna da shigowan watan Allah, watan rahama, wata na albarka, wato watan Ramadan. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi dukkan ibadodinmu a cikin wannan wata mai albarka, ya sanya mu cikin bayinsa da zai iyauta a cikin wannan wata. Akarmukumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum assalam, Malam Shams.
Muna muku barka da zuwa wannan mahalli naku mai albarka, kamar yadda muke taya ku murnan shigowar watan Allah mai albarka na Ramadan.
To barka ka dai, Malam Shams.
Gafarta malam, a zaman da ya gabata su malam suna tattauna mana tare da masu kallo akan maudu'in mu na wato yaƙin Khaibar da muhimman abubuwan da suka faru a cikin wannan yaƙi ɗin. Muna fata su malam za su ɗora masu kallon mu daga inda suka tsaya a zaman da ya gabata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل
وعجل فرجهم. Yan uwa, assalamu alaikum, أسعد الله أيامكم ولياليكم وتقبل أعمالكم. Muna taya kowa da kowa murna. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi ibadunmu gabaki ɗaya.
Ya Allah.
Alfarmar uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi. Malam Shams, kamar yadda ka ambata, mun fara magana akan abin da yake da alaƙa da yaƙin Khaibar, wanda mun yi ishara da nuni da cewa Khaibar, wanda yaƙin ya auku tsakanin al'ummar musulmi da Yahudawa da wani ba'ali na Larabawa, ba gari ɗaya ba ne, garuruwa ne. Wanda a zaman da ya gabata mun lissafa sunayen garuruwa ɗin. Wanda mun yi ƙoƙari daidai gwargwado abin da zai iya yiwuwa mu bayyana ya garuruwan suke. Musamman ma a wancan lokacin na yi ishara da nuni da cewa a kalma daƙiƙiya wacce zan iya fassara alhusnu da ita, so ban dai iya kaiwa ya zuwa gare ta ba, ba wani ta'abiri da ya fi kyautuwa da dacewa illa mu ce garuruwa. Wanda malamai sun yi bayanin ya garuruwan suke, da surar da suke, da muhallin da suke, wanda muka bayyana wannan abubuwa ɗin zai ƙara taimakawa gurin bayyana gari ɗin da kuma abin da muke so mu isar na bayanin muhimman abubuwan da suka auku a wannan yaƙi. A zaman da ya gabata mun ishara da nuni da cewa za mu ɗan kawo hotuna da ake yawo da su. Duk wanda ya shiga intanet ya buga waɗannan husun ɗin na Khaibar, so akwai hotuna da suke zuwa. Wanda ni yanzu bahasina ba ina cewa bidabɗi hotuna ɗin lalle ilalla su ne ba a waccan surar yadda suke su ne yanzu akwai bala. Muhimmi kawai hadafi shine ƙoƙarin kusantowa da cewa ga la aƙalla wani abu da yana hakaito yadda waɗannan garuruwa ɗin suke. In muka ɗauki Hisnu Na'im, wanda shine a gari na farko da ya zama cewa an fara fafatawa a kan shi, wanda a bahasin da ya gabata mun yi ishara, malamai da masana sun suranta ya wannan hisna ɗin yake, ya wannan gari ɗin yake.
Na farko sun ce wani abu ne da an gina shi a wani abu da yana saman wani abu, yana saman tudu in sa hatta ibir, wani abu maɗaukaki, sannan ya yi kama da shakalin jirgi, sannan yana ɓangare na shimal ɗin Madina, yana ɓangare ɗin arewa ɗin Madina in sa hatta ibir. Sannan wani abu ne da yana tsakiyar itace da hanya da take matsatsa, hanya wacce take kai mutum ya zuwa ga shi gari ɗin. So wani abu ne da yana ba wani abu ne da yake ba gari ne da an yi shi an yi mishi hanya mai sauƙi da za a iya zuwa bala. Wani gari ne da in sa hatta abir yana cikin itace, sannan kuma yana da matsatsen hanya da take kai mutum ya zuwa ga gari ɗin. Ka ce hanya ɗin kuma tana da hawa da sauka na duwatsu, ba hanya ba ce mai sauƙi wacce mutum zai iya bi ba. A dunkule wannan wani ba'ali na yanda masana suka suranta ya garuruwan Khaibar ɗin suke, wanda na ce wannan shine gari na farko, wannan shine Hisna Na'im.
Na'am.
Akwai hotuna a nan da za a taimaka ya zama an haska, waɗanda ake kawo su a lokacin da ake bayanin Khaibar ɗin. Za a taimaka haska mana wannan hotuna ɗin, wala Allah zai taimaka gurin bayyana muna, halarto muna in saka ta'ibir da yanda garuruwa ɗin suke.
Na'am.
So waɗanda suke bayan labule, in suna ji na, za su taimaka ya zama cewa an haska wannan garuruwa ɗin da muka yi ishara da nuni da cewa za mu iya haskawa. So ban san yawa, so masu kallon mu in suna kallon hotuna ɗin za su ga muka kalli wannan, musamman an zo bayanin Hisna Na'im. Wannan sukan kawo wannan hoto ɗin da muka kalle shi za mu ga nau'an ma ya yi kama da wannan shakali ɗin na jirgin ruwa kamar yadda suka faɗa, kuma gini ne a sama, wanda muka kalli duk cikar hotuna ɗin da hanyoyi ɗin da ake magana, za mu ga ba wani abu ba ne mai sauƙi ba wanda za a iya cewa mutum ya iya kaiwa zuwa gare shi. Muka kalli hanyoyin da hotunan da yadda hotuna ɗin suke, za mu ga cewa ba gini ba ne in sa hatta abir mai sauƙi irin wanda za a ce an saba ba. La wani abu ne da sun yi shi saboda ya zama musu garkuwa. So ba wani abu ba ne da yana da sauƙi mutum ya iya kaiwa ba, sannan har ya iya kaiwa ba tare da ginin yana sama ba, da kayan yaƙi na wancan zamanin wai ba su iya hango shi ba da za su iya yi mishi ruwan kibau da mashina in sa hatta abir. So wani a dunkule a garuruwan Khaibar din in sa hatta abir. Mun yi ishara da nuni da cewa a wani lokacin ana magana yaƙin Khaibar, mutum yakan ɗauka ka annahu wani gari ƙwaya ɗaya ne da yaƙi ya kasance, musamman waɗanda ba karantawa suka yi ba, la suna jin ƙisoshi ne nan da can, za ka ga mafi yawa ka annahu ana ta'amuli da shi kamar gari ɗaya. Wanda ba gari ɗaya ba ne in safi, garuruwa ne da mun yi ishara guda takwas, wanda kowannensu yana da sunan shi da kuma yanda yaƙi ɗin ya wakana tsakanin al'umman musulmi da su Yahudawan Khaibar ɗin. Wanda malamai sun yi ishara da nuni cewa akwai mandaka area guda uku wacce in ka tattara tana da garuruwa uku. Wanda in ka tattara garuruwan uku suka ce ana kiranta da Annaba. Wannan Annaba ɗin akwai garuruwa guda uku ne a cikin shi: akwai Hisna Na'im, akwai Hisna Sa'ab, akwai Hisna Qalla, wani lokaci ana kiran shi da Qal'atu Zubair. Wannan su ne garuruwa uku na farko wanda yaƙi ɗin ya fara ne daga Hisnu Na'im. Daga nan ya zama cewa an fara yaƙi ɗin. Bayan nan akwai garuruwan da suna da alaƙa da mandaka ta biyu, wadda suke kira da area da mandaka ɗin Shakku ko Shakku kamar yadda wasu suka kira ta. Shi kuma yana da gari guda biyu ne: akwai Hisnu Ubay, akwai Hisnul Bari. Wannan Hisnul Bari ɗin wani lokaci ana ce mishi da Hisnul Nazar. Wannan muka hada da waɗancan garuruwa uku zai zama muna da garuruwa guda biyar. Bayan nan akwai mandaka ta uku Wacce ake kira da mandaka da area ɗin Kutaiba. Wannan area ɗin Kutaiba ɗin ita kuma tana da garuruwa guda uku. Akwai Hisnul Qamus, akwai Hisnul Salalim, akwai Hisnul Wadi. Salalim ɗin wasu suna cewa Salilim ne da talaffuzin ya talaffuzin shi yake. Wasu suna cewa la, ba sa'un ba ne, ba Salalimu ba ne, Sulalimu ne. Almuhimmu suna ne da wani lokaci, musamman ma a gurin talaffuzin sunaye, ga duk wanda yake bibiya ya san cewa wani abu ne inda ba kana rayuwa a area gurin ba, to baya da sauƙi wani lokaci talaffuzin suna ya zama cewa ba a samu saɓani ba a gurin yadda ake talaffuzin su ba. Wannan wani abu ne da za ka ga balma wani lokaci har da mazauna guri din za ka ga kila da talaffuzin shi ya zama Menene ya za a faɗe shi, kamar hakimin Naishaburi.
Ya bambanta.
A ga Naishabur, in ka tambayan ƙasa za su ce ma Naishabur ne, amma za ka ga wani lokaci a littattafai ana rubuta Naisabur. So wannan wani abu ne, ko kuma Kanduzi, wasu 'yan ƙasa ɗin suna cewa ba Kanduzi ba ne, Kunduz ne. Almuhimmu ni ba na so in shiga bahasin sunayen garuruwa ba, tunda bahasin sunayen garuruwa dai ba ka rayu a guri ba, fil amil aglab ba kowa ne yake samun taufiƙin iya talaffuzin sunayen garuruwa da surar da suke ba. Wannan yasa kaga wani yana naƙashe maganar sunan gari ba a faɗe shi daidai ba. Wannan naƙashawa ce da bata dace da ma'abuta ilimi da karatu ba insafi, tunda ba wani madamar mutum ba ya rayu a gurin ba ko ya ga waɗanda suka rayu a gurin ba, su ne za su iya gaya mai talaffuzin sunan, ya ake talaffuzin shi da surar da ta kyauta da dace. Wannan kuma bai da buƙatar ka je wata ƙasa. Har a ƙasashenmu za ka ga cewa akwai garuruwan da talaffuzin su ba kowa ne zai zama cewa ya iya talaffuzin su da sura mai kyau ba. Allahumma illa sai ya je ɗan garin yayi ya faɗi lafuzan ya garin yake. Muhimmi wannan su ne guraren da yaƙin Khaibar ya wakana. Wanda za ka iya cewa gurin da mafi yawa aka fi ba da labarin yaƙin Khaibar, ana ba da labarin Hisnu Qamus ne, wanda ka annahu shine babba, kuma yadda wasu malamai suka ce shine mafi girma, kuma shine wanda aka kai ruwa rana gurin sahabbai su iya shiga wannan gari ɗin. Ƙarshe dai ya zama cewa shiga garin ya wahalta ko kuma bai yi ba, duk wanda ya tafi yana dawowa. Wanda a ƙarshe ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa zai ba da tuta ga wanda yake son Allah, Allah da yake son Allah da manzan Allah, Allah da manzan Allah suke Son shi.
suna son sa.
Wanda a ƙarshe aka ba Imam Ali alaihi salam wannan tuta ɗin. Wani a dunkule garuruwan da yaƙin Khaibar ɗin ya gudana. La wani lokaci a yanda ake ba da kisa ɗin Khaibar ɗin, ka annahu Imam Ali alaihi salam ba tare da shi aka je yaƙin Khaibar ɗin ba. Wannan ina maganar labarin da ake badawa, ba wai yanda malamai suka rubuta a karatu ba. La yanda dai aka saba ba da kissa, zaka ga mafi yawa, la akalla wacce mu muka yi taji tun muna ƙananan yara, ka annahu Imam Ali alaihi salam ba tare da shi aka tafi Khaibar ɗin ba.
Kaman an tura wala Allah wasu ne sun je sun yi yaƙi ɗin, kila wasu abubuwa sun faru suka dawo tukuna aka ba Imam Ali. Manzo ma sallallahu alaihi wa alihi, in mutum ya kalli yadda ake ba da labarin zai ɗauka kamar kila a wani guri yake daban yana turo sariya ɗin ne wala Allah.
Yau so kaga wanda la garuruwa ne na Khaibar ɗin, bayan an gama cin garuruwa ɗin da yaƙi, kamar yadda malaman suka yi ishara kuma za mu yi ishara da nuni, da Hisnu Na'im aka fara. Wanda Hisnu Na'im ɗin an yi yaƙi ba na wasa ba, kamar yadda malamai suka yi ishara, wanda ƙarshe Imam Ali alaihi salam ya jijjige ƙyauren shi, ya wurgi da shi, ya zama cewa al'ummar musulmi sun iya shiga, wanda nan gaba za mu zo mu ishara da nuni. Wannan Hisnu Na'im, daga nan waɗanda suke Yahudawan da suke a cikin wannan hisin ɗin, wannan gari ɗin na Na'im, waɗanda ba iya ƙarata da su ba, sai ya zama cewa sun tashi sun kwashi abin da za su iya kwasa na dukiya da makamai, sun koma gari na gaba, wanda Hisnu Sa'ab, wanda al'ummar musulmin sukan ce ma mukan bar su da kanmu lokacin da suke so su gudu, ya zama cewa sun gudu. Kuma ɗabi'a ce ta yaƙi a wancan lokacin, in mutum yana so ya gudu to ba ko da yaushe ba ne zai zama, mafi yawa ba a hana shi guduwa, ana barin shi ne menene?
Ya gudu.
Ya gudu. So saboda haka a farkon yaƙi ɗin su Marhab Duk suna a wannan Hisn Na'im ɗin, kamar yadda za mu yi ishara da nuni. Daga baya illa kawai bai yaƙi a nan gurin ba. Saboda haka sai suka tashi bayan al'ummar musulmi cin suna tara a wannan, suka je Hisn Sa'ab. Shi ma da aka zo nan aka ci nasara a kai, suka wuce Hisn Qilla, daga nan suka wuce Ubay, daga nan aka je Hisn Bari, daga ƙarshe da aka je Hisn Qamus. Wannan shine gurin da ya zama cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce zai ba da tuta ɗin. Wani abin da yake da alaƙa da wannan, Imam Ali alaihi salam tare da shi aka fara yaƙi ɗin nan, kuma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam daidai da wasu ruwayoyi duka a yaƙoƙin da aka yi a Hisn Na'im, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi tarayya a yaƙi ɗin. Ba wai kawai yana gurin yaƙi ɗin bala, wasu ruwayoyin suna ishara da nuni da cewa har da shi aka yi yaƙi ɗin. Illa Hisn Qamus, wanda shi ne aka fi ba da labari a yaƙin Khaibar. So ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tura da mutane ne, ya tura sahabbai ne, ya tura wannan ya dawo bai ci nasara ba, ya tura wannan ya dawo bai ci nasara ba, ya tura wannan ya dawo bai ci nasara ba, wanda ƙarshe ya ce zai ba da wannan tutar. Wannan aka kirawo Imam Ali alaihi salam. Imam Ali alaihi salam yana ina? Waɗannan garuruwan da aka ci da yaƙi, a nan aka bar Imam Ali alaihi salam yana rattaba al'amuransu. Wannan yasa malamai suke da bahasin me yasa aka baro shi a can, wanda kowa da yanda yake karanta kissa ɗin da bayyana hikimar da ta sa, tunda ba zai yi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba hikima ba ya baro shi a can ba. La, dole akwai dalilin da yasa ya bar shi gurin kulawa da waɗannan garuruwa ɗin. Sai bahasin maganar ciwon ido, kamar yadda za mu yi ishara, akwai gurin da suka zo gurin yaƙi ɗin wuta aka kunna, wanda kuma ya san yadda ake yaƙi a daɗin, ya san wani lokaci ana kunna wuta ne da hayaƙi da sunan a hana mutane wucewa, ta yadda zai ba waɗanda suka kunna wuta ɗin su iya kariya da za su iya guduwa ba tare da waɗanda suke yaƙar su sun iya kaiwa gare su cikin sauƙi ba. So wannan wutar da aka kunna da hayaƙi, wannan yasa Imam Ali alaihi salam ya shiga ciki. Wannan shigar da ya saboda kada waɗanda suka kunna ɗin ya zama cewa sun iya guduwa. So wannan ne ya taɓa idanun nashi. Ba wai yana Madina ba ne zaune yana ciwon ido ba, ko kuma wannan ciwon idon ya hana a tafi da shi yaƙi ba. La, dama yana fagen dagan yaƙi din ne, dama yana cikin Khaibar ɗin, isa hatta biyar yana cikin Khaibar ɗin. Illa ma'aiki ya bar shi ne ya kula da tsara waɗannan guraren da aka ci yaƙi ɗin. Sai ma'aiki yake cewa to a gaya ma Imam Ali alaihi salam ya zo. Wannan yasa shi ma yana ɗaya daga cikin bahasoshin da malamai suke yi bil khususa a makarantar mu, me yasa aka baro shi a can, me hikima na a bar shi? Wannan rattaba al'amuran ne kawai yasa aka bar shi, ko kuma la akwai wani sako da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake so ya zama cewa ya isa? Wannan a dunkule. So a dunkule zan iya cewa, tunda na ce zan yi ishara da kissa din a dunkule, menene ya zama cewa ya faru, wanda garuruwa ne guda takwas, da kuma an fara da gari na Na'im. Wannan garin Na'im din wani lokaci akan cakuɗa kissa shi da kissa ɗin garin Kamus. Illa kawai daidai da yanda aka saba ba mu kissa ɗin Khaibar, za ka ga mafi yawa kissa ɗin Kamus ke ake badawa insafi, wanda Imam Ali alaihi salam ya haɗu da Marhab. Illa wani lokaci kuma za ka ga wani abu da ya auku a Hisn Na'im ɗin, wani lokaci ana ɗaukar shi a mai da shi kamar yaƙin Khandak. Da wani wasu ruwayoyin suna nuna, za ka ga musamman ma lokacin da muka taso, ba na tsammanin yanzu akwai hotuna ɗin. Da dai za ka ga akwai hotunan Imam Ali alaihi salam ya cire kafar wani ya riƙe. So wani lokaci ana cewa kafar Amru ce, wanda in ka kalli ruwayoyin za ka ga labe bai da alaka da magana Amru, tunda mun yi bayanin yanda aka kashe Amru ɗin, wanda zahiri yana da alaƙa da dai yaƙin da aka yi ne a garin Na'im, da akwai ɗan uwan shi Marhab da Imam Ali alaihi salam ya kashe, da wasu rundunoni da ya zama da wasu mutane da suka fito a wannan gurin da ya zama cewa Imam Ali alaihi salam ya kawar da su. Wannan a dunkule, wannan nukɗa ta farko, khulasa. Abu na biyu shine garuruwan da aka ci da yaƙin, wasu nasoshi na tarihi suna ishara da nuni da cewa Imam Ali alaihi salam shine jagaba duka gurin cin garuruwan da yaƙi. Waɗannan garuruwan da aka yi fatahinsu aka buɗe su, so suna ishara da nuni da ka annahu Imam Ali alaihi salam shine jigo gurin buɗe duk cikar garuruwa ɗin waɗanda dai aka yi yaƙi aka ci su da yaƙi.
Na'am.
Kama daga a garin Na'im, wanda ka annahu iya gurin da dai hannuna yake kaiwa Na'im ɗin, za su faɗa dama Imam Ali alaihi salam shine jagaba gurin cin Na'im ɗin. La wasu sauran garuruwan ma wasu malaman suna ishara da nuni da la kalla, ba wai iya duk wani gari da a Khaibar ɗin a cikin garuruwan nan takwas wanda yaƙi aka yi aka ci gari da yaƙi ɗin, to Imam Ali alaihi salam shine jagaba gurin ci garuruwa ɗin da yaƙi. Wanda ba laifi ya zama mun karanta ko da nassi ɗaya ne na malamai a duniyar 'yan uwanmu Ahlus sunna, wanda wani ba'alin malamai a makarantarmu suna nuni da cewa makarantarmu ba wani abu ba ne da akwai saɓani ba ko kuma ƙila wakala ko wani dogon bahasi akan cewa Imam Ali alaihi salam ne ya jagoranci a buɗe waɗannan garuruwan ko yaya.
Na'am.
Wannan wani abu ne da wani ba'ali a duniyar 'yan uwanmu Ahlus sunna sun yi ishara da nuni akai. Wannan yasa wasu malaman suka kai ruwa rana akan cewa ruwayar ta inganta ko bata inganta ba. Muhimmi ne yanzu ba ina so in yi bahasin inganci ko rashin ingancin ta ba ne, ba kuma ina so in ce lalle ilalla dole Imam Ali alaihi salam shine jigo na cin duka garuruwa din Khaibar din a yaki.
Na'am.
Bala wani abu da zaka iya cewa sallamamme, kowa ya sani, kowa yana cewa dai asalin cin nasara ta haƙiƙani hannun Imam Ali alaihi salam ta kasance. Wannan yasa zaka ga ruwayar za a ba da tuta kowa da kowa ya ruwaice ta, kuma kowa da kowa ya faɗi da aka ba Imam Ali tuta aka ce wannan garin Kamus ɗin da yaƙi, wanda kuma za ka iya cewa shine mafi girma kamar yadda wasu malamai suka yi ishara.
Na'am. An yi nasara.
Wasu malaman suna cewa la, bahasi ba wai iya wannan garin Kamus ba ne, garin Na'im da shine tubalin ɗan ba na cin nasara a yaƙi ɗin, shi ma ya auku ne hannun Imam Ali, wanda shi ma ya dai ɗan abin da nake dubawa ban ga wani zance mai akasin haka ba wanda yake da kima da daraja a duniyar masu karatu ba.
Na'am.
Ku taimaka ku haska mana wannan ibara ɗin wanda yake cewa wa qissatu fatihi hadhihi al-husul anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam albasa aliyan radiyallahu anhu dir'ahu al-hadid wa a'tahu ar-raya wa wajjahahu ila al-husn. فلما انتهى علي رضي الله عنه إلى باب الحصن اجتذب أحد أبوابه فألقاه بالأرض، ففتح الله ذلك الحصن الذي هو حصن ناعم، وهو أول حصن فتح من حصون النطاة على يده صلى الله عليه وسلم. وكان من سلم من يهود حصن ناعم انتقل إلى حصن الصعب من حصون النطاة، ففتح الله حصن الصعب قبل ما غابت الشمس من ذلك اليوم. Wannan zuwa wannan ibara ɗin yake cewa kissa ɗin yanda aka ci waɗannan garuruwan Khaibar da yaƙi. Ya ce haƙiƙa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan ya yi ma Yahudawan Khaibar bazata, wanda mun faɗa ya yi musu abin da a yaren wannan zamanin ake kira da mufaja'a, wanda mun yi ta'aliki a zaman da ya gabata cewa duk mutumin da ya kalli sirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da salon gudanarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, salo ne da yana wa makiya bazata, wanda kuma yana da rawar shi da yake takawa a tafiya al'amurra.
Na'am. Ba zata.
Saboda lokacin da ka iya yi ma mutum mufaja'a, ka iya yi mashi bazata, to wani lokaci yana zama mujarradin wannan bazatar, so ya zama kamar ka yi mishi wani duka ne kafin ya gama mirmijewa ya taso. To in yaƙi ne mutum zai iya yiwuwa ya haƙƙaƙa abin da yake so ya haƙƙaƙa. Wannan yasa in aka yi ma mutum bazata kuma ya iya murmujewa, to yana ɗaya daga cikin abubuwan da za a lissafa a ƙwarewa in sa hatta abir a gudanarwar sawa'un ta yaƙi ko ta ƙasa ko ta wani abu insafi. Muhimmi mun yi ishara a zaman da ya gabata cewa muka kalli al'ummar musulmi yanzu a komai namu, za ka ga mu ba ma wa wani bazata.
Mafi yawa dai ka kalli al'amuran da suke aukuwa a duniya, fil a'ammal agalab ba ma wa wasu ba zata, bal ma mu ake ma menene?
Ba zata.
Ba zata. Wanda kuma muna da buƙatar mu canza wannan lissafi ɗin.
Na'am.
Ba zatan nan kuma wani lokaci zai iya yiwa da sunan ƙasa da ƙasa, wani lokaci zai iya yiwa kila al'umma, wani lokaci zai iya yiwa wani gungu ne. Shi muna da buƙatar mu rinƙa yin tsarin da insafi, musamman tsarin da yana da alaƙa da addini, mu rinƙa yi ma waɗanda ba su yi imani da shi ba ba zata. Amma ba zata, ba zata mai kyau. Ba zata mai kyau. Ba ba zatar da kila ana ba a tsammanin mu yi abu sai mu zo mu yi abin da yake mummuna ne. La, ba zatar da muke magana kamar yadda yake a bayyane shine kyakkyawar menene ba zata, wacce maslaharta tana koma ya zuwa ga
musulmi,
musulunci da al'ummar musulmi. Bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi musu bazata kamar yadda ya saba da a sauran yaƙoƙi. Mai wannan littafi ɗin yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya sanya ma Imam Ali alaihi salam sirken shi, sannan ya ba shi tuta.
Na'am.
Sai ya fuskantar da shi ya zuwa ga ya fuskanci wannan gari ɗin na Na'im, wanda kaga shine gari na farko. Yake cewa lokacin da Imam Ali alaihi salam ya iya kaiwa ya zuwa ga ƙofar gari ɗin, tunda mun sifanta yadda malamai suka sifanta gari ɗin, gari ɗin Na'im ɗin yana da hanyoyi ne masu masu sarƙaƙiya, sannan ba su da faɗi.
sarƙaƙiya,
So sai mutum ya iya wuce wannan hanya ɗin ne sannan zai zama cewa ya iya isa ya zuwa ga asalin ina ƙofar gari ɗin take. Wanda yake ishara da nuni da cewa ya aka yi aka iya isa ya zuwa ga wannan ƙofa ɗin. Mun yi ishara a bisa al'ada da tsari, tunda Yahudawa sun zaɓi cewa yaƙi ɗin tsakaninsu da ma'aiki wanda ba makawa sai ya auku ya kasance a waɗannan garuruwan nasu na Khaibar, saboda wannan ne zai zama cewa ya lamunce musu Nasara.
nasara.
Da dalilai mabambanta. Na farko, al'ummar musulmi, mun yi ishara, wani guri ne da ba za su iya samun wadataccen abinci ba. Wannan yana nuna in aka ja yaƙi ɗin ya yi tsayi, ƙarshe Yahudawa na Khaibar ɗin za su yi galaba akan al'ummar musulmi. Wanda kuma daidai wannan lokacin, musamman Hisnu Sa'ab, yanda ake malamai suka kawo yanda yaƙin ya auku, al'ummar musulmi sai da ta kai yunwa tana takura musu saboda menene? Babu abinci. Bal ma wasu ruwayoyi suna cewa haki ne a wannan lokacin ya zama cewa al'ummar musulmi suna amfana da shi. Muhimmi, ƙa'ida na hukunta cewa yaƙi ɗin nan ya kasance su suna cikin garuruwansu, illa kawai tun da guri ne mai hawa, ya zama cewa suna harbin al'umman musulmi kama daga kibiya da duk wani abu da za a iya harbawa. Illa tarihi yana nuna cewa la, ba wannan salon suka bi ba. Sun bi wani salo ne da nau'an ma wala Allah za a iya cewa ya fi wannan jarunta. Shine ya zama cewa wani ba'alinsu yana fitowa waje a yaƙi ɗin, ta yadda in aka yi yaƙi ɗin daga baya kuma za su iya menene?
Komawa.
Komawa. So ba sun tsaya ba ne ta yadda za a ce an zo kila an kewaye su suna ta harbi da kibiya bala, suna fitowa a haɗu in an yi yaƙi ɗin nan daga baya kuma wanda za su iya koma ya zama cewa sun iya komawa.
Na'am, gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci insha Allah. Idan muka dawo sai zama na cewa su malam sun ɗora mana daga inda suka tsaya. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna tattaunawa ne akan yaƙin Khaibar da muhimman abubuwan da suka faru a wannan yaƙi ɗin. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akarmakumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka dai, Malam Shamsu.
Insha Allah su malam za su yi ɗora daga inda suka tsaya.
To Malam Shamsu, muna ƙoƙarin mu bayyana ibarar da ta zo wadda zahirinta yake nuni da cewa duka garuruwa ɗan Khaibar ɗin da aka ci da yaƙi, to Imam Ali alaihi salam shine jagaba gurin cin garuruwa ɗin da yaƙi.
Na'am. Na'am.
Wanda mun karanta ibara Da ya fara da garin Na'im, wanda za mu ƙarin bayani nan gaba akan shi a dunkule ya yaƙi ɗin ya kasance.
Na'am.
Wanda mai ruwaya ɗin yake cewa Imam Ali alaihi salam yana isa bakin ƙofar garin, wanda muka ce lazamin yanda aka yi bayanin yanda garin Na'im ɗin yake, so ba wani abu ba ne yake isa a gurin ƙofa ɗin ya zama yana da sauƙi ba. Illa kawai mai ruwaya ɗin ya takaita mana cewa kawai Imam Ali alaihi salam yana isa bakin ƙofa ɗin, sai ya zama cewa ɗaya daga cikin ƙofofin gari ɗin Imam Ali alaihi salam ya girgije shi, ya wurgi da shi. Wannan nau'an ma mun san cewa a Khaibar Imam Ali alaihi salam ya girgije ƙofar gari ɗin, ya yi wurgi da shi. Illa wace ƙofa? Na yi ta'abirin wani malami, ya wannan ƙofar take? Wannan ƙofar ita ce wace aka saba ba da labarin, ko kuma la, yana da alaƙa da Kamus ne, wannan gari ɗin Kamus. So almuhimmu za mu bi su a hankali a hankali. Inna Allaha ma'as sabirina. Yake cewa Imam Ali alaihi salam na isa gari na farko a cikin garuruwan Khaibar guda takwas, sai ya zama cewa Imam Ali alaihi salam ya girgiza ɗaya daga cikin ƙofofin, ya wurgi da su. Da ya wurgi da ƙofa ɗin akan ƙasa, fa fataha Allahu dhalika al-hisna alladhi huwa hisnu Na'im. Wanda ka annahu Imam Ali alaihi salam yana jaye, yana yin wurgi da wannan ƙofa ɗin, sai ya zama cewa ya ba al'umma, ya zama ɗan baɗin cin nasara ga al'ummar musulmi.
ga al'ummar
Wanda kaga yana so ya ce ma ƙashin bayar cin nasara a wannan garin Na'im ɗin Alaihi salam ne.
Imam Ali alaihi salam.
Wanda na faɗa ban ga wani wanda ya ishara mai kima, mai daraja, mai nuna saɓanin haka ba.
Na'am.
Ya ce wa huwa awwalu hisnin futiha min husunin nadha ala yadihi sallallahu alaihi wa alihi. Wannan shine garin farko a cikin garuruwan Khaibar, da daga cikin garuruwan Khaibar kuma a cikin garuruwan da suke yankin Natsa wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ci nasara a kai. Wa kana man salima min Yahud, sai ya zama cewa duk wanda ya tsira daga wannan gari din na Na'im, to ya cira ta zuwa ga gari na biyu mai suna As-Sa'ab, wanda yake min husunin Natsa, yana daga cikin garuruwan da dai suna wannan yanki din na Natsa. Kamar yadda muka yi khulasa kafin mu fara karanta wannan matani ɗin da bahasin da ya gabata, garuruwan Khaibar garuruwa ne, ba gari ɗaya ba ne. Sannan suna da yanki guda uku. Akwai yankin da ake kira Natsa, wanda yana ɗauke da garuruwa guda uku. Yanzu yana ba da labarin wannan Annatsa ɗin ne wanda yake ɗauke da garuruwa uku. Wannan dukkan muna magana a cikin abin da dai Malam Bahaushe yake kira da menene garuruwan Khaibar. La ko za a ce garin Khaibar a yanda aka saba wa mu kisa, wanda ta'abiri mai kyau la ba mu ce mai garuruwan Khaibar shine abin da ya fi dacewa. Ya ce to da haka da al'ummar musulmi suka ci nasara sakamakon Imam Ali alaihi salam ya girgije ƙofa ɗin, wanda akwai abubuwan da na faɗa suka auku kafin Imam Ali alaihi salam ya iya zuwa ya girgije ƙofa ɗin garin Na'im ɗin, wanda za mu yi ishara nan gaba da abubuwa, wani daga cikin muhimman abubuwan da ya zama cewa sun auku. Yake cewa saboda haka sai suka cirata zuwa garin Asab. Ya ce shi kuma garin Sa'ab Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da nasara a kai kafin rana ta faɗi a wannan yini ɗin. Wannan yasa akwai bahasi tsakanin malamai, kwana nawa aka kwashe ana wannan yaƙi din. Wani ba'alin malamai yana cewa an kwashe kusan wata 2 ana yin wannan yaƙi din kafin a iya cin waɗannan garuruwa ɗin guda takwas ɗin da yaƙi. Yake cewa to saboda haka garin Na'im da aka ci shi da yaƙi, ranar da aka ci wannan garin Na'im ɗin da yaƙi, kafin rana ta faɗi a wannan yinin da aka ci garin Sa'ab da yaƙi. Wannan shi ma za mu zo mu yi ishara da nuni zuwa gare shi. Walamma fataha zalika hisna, a lokacin da ya fatahin wannan hisin, wannan kaga fataha yana ishara ka annahu yana koma ya zuwa ga Imam Ali alaihi salam. Yake cewa a lokacin da Imam Ali ya yi fatahin shi kan shi garin Sa'ab ɗin, sai ya zama wanda suka rage daga Yahudawa, tahawwala man salima min ahlihi ila hisna qilla wa huwa hisnu biqillati jabal, wa yu'abbaru an hadha bi qal'ati Zubair, wa huwa alladhi sara fi sahm Zubair ba'da dhalika, wa huwa akhiru husun an-nafa. Yake cewa walamma fataha dhalika, bayan Imam Ali ya jagoranci cin garin Sa'ab, an yi fatahin shi, Yahuda wanda suka rage a wannan garin sai suka cira ta zuwa gari na gaba mai suna menene? Garin Qilla.
Na'am.
Ya ce shine garin da yake na biqallati Jabal. Ya ce ana kiran shi da Qal'atu Zubair, wanda shine ya koma ɗaya daga cikin sahamin Zubair bayan al'amari, wanda ya ce wannan shine ƙarshen garuruwa ɗin yankin da suke da alaƙa da Annata.
Na'am.
Ya ce fa husunun Nata thalathatun. Ya ce saboda haka garuruwan Khaibar ɗin da suke Annata garuruwa ne guda uku. Akwai Hisnu Na'ib da Hisnu Sa'ab da Hisnu Qilla. Thumma sara al-muslimina ila hisari husun shaqqi. Ya ce bayan an gama cin waɗannan garuruwan uku na Khaibar da yaƙi, wanda duka Imam Ali alaihi salam ya jagoranci, ya zama ƙashin bayan cin nasara a kansu, ya ce daga nan sai al'umman musulmi suka tafiya zuwa ga garuruwan da suke a ɓangaren gurin da ake kira da Ashaqqu.
Na'am.
Fakana awwala hisnin bada'a bihi min hisnai shaqqi hisnu Ubay. Sai ya zama fakana awwalu hisnin bada'a bihi, sai ya zama gari na farko da Imam Ali alaihi salam ya fara da shi shine menene? Hisnu Ubay. Faqatala ahlahu qitalan shadidan. Imam Ali alaihi salam ya yaƙi mutanen wannan hisin ɗin yaƙi mai tsanani. Wa haraba man kana fihi. Ƙarshe dai waɗanda suke ciki suka gudu. Wala haka bi hisni yuqalu lahu hisnul bari. Daga nan da suka bar shi, tun da dama ana tafiya marhab, kamar yadda dalilai suke tabbatarwa, tun Hisnu Na'ib aka fara da shi, amma a ƙarshe ya koma Hisnu Qamus, ya koma garin Qamus, wanda a ƙarshe a can ne Imam Ali alaihi salam ya kashe shi.
Na'am.
Yake cewa saboda haka lokacin da Imam Ali ya yaƙi mai tsanani da ya zo a wannan a Hisnu Ubay ɗin, ya ce saboda haka bayan Imam Ali ya yi nasara a kan shi, sai ya zama cewa waɗanda mutanen da suke a ciki suka gudu, suka tafi zuwa wani gari da ake kira da garin Bari. Wa huwa al-hisnu thani min hisnai shaqqi, shine hisni na biyu, gari na biyu daga cikin ɓangarorin garuruwa ɗin yankin Shaq, wanda zai zama gari na biyar a Khaibar ɗin.
Na'am.
Fa husunu shaqqi ithnan, saboda haka garuruwan da suke ɓangaren shaqqi a Khaibar garuruwa ne guda biyu: akwai Hisnu Ubay, akwai Hisnu Bari. Shine garin Ubay da Hisnu Bari. Thumma innal muslimina lamma akhadhu husun an-nata wa husun ash-shaq in hazama man salima min yahudi tilka al-husun ila husun al-Kutayba. Yace bayan al'umman musulmi sun riga sun ci waɗannan garuruwan biyar na garuruwan Khaibar, sai ya zama Yahudawan da suke a ciki sun koma zuwa ga garuruwan da suke yankin Kutaiba.
Na'am.
Wahiya thalathatu husun, su kuma garuruwa ne guda uku.
Guda uku.
Akwai Alqamus, wannan shine wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam buɗe shi ya zama lalura, wanda akwai buƙatar a ba Imam Ali alaihi salam tuta ya ja gaba gurin buɗe shi. Sannan akwai Wati, akwai Salalim. Waɗannan su ne garuruwa guda uku. Wa kana a'azama husuni Khaybar, wa kana a'azama husuni Khaybar Alqamus. Yace amma duk garin da ya zama cewa shine mafi girma a waɗannan garuruwa ɗin Khaybar ɗin shine Alqamus.
Na'am.
Wanda kuma galiban ƙisar da ake bamu ta yaƙin Khaibar to tana da alaƙa da wannan garin ne na Alqamus, shine mafi girman garuruwa ɗin. Wantahal muslimuna ila hisar alwati wa hisn Salalim, wa yuqalu lahu as-Salalim, wa hiya hisnu Banil Huqaiq. Yake cewa a ƙarshen al'amari ya zama cewa al'umman musulmi sun kewaye a garin Wati da Salalim. Ya ce wasu suna cewa Salilim ne, ya ce hasna ɗin Bani Hukaik ne, wanda shine ƙarshen garuruwa a Khaibar. Wa makathu ala hisarihi ma 14 yawman.
Na'am.
Yake cewa kuma sun zauna sun kewaye shi tsawon kwana 14. Falam ya kharuj ahadun minhuma, ba wani ɗaya wani da ya fito a cikin waɗannan garuruwan guda biyu na ƙarshe na Khaibar. Wa sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam as-sulha, suka nemi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a yi sulhu. Wannan kuma wani abu ne bayan an yi nasara a Kamus, Wannan wani abu ne da su za su kai ga natijar cewa lallai ba za su iya galaba akan al'umman musulmi ba, tunda an ci garuruwa guda biyar, an ci gari na shidda wanda shine mafi girma.
Ma'aiki ba. Mm.
So wannan yana nuna cewa suna da buƙatar su sallama. Sai suka nemi sulhu da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan asasin cewa mayaka zai zama cewa za a kiyaye jininsu, zuriyarsu za a bar su, za su fita su bar wannan garin Khaibar din. Ya ce fasalahahum ala zalika, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karɓi sulhunsu akan wannan.
Mm.
Wanda mun yi ishara cewa tun a farkon al'amari ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba su damar cewa babu buƙatar a yi wannan yaƙi ɗin, akwai buƙatar ya zama cewa sun sallama, wanda a ƙarshe ba su karɓi wannan tayin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya masu ba.
Mm. Kamar yadda aka gaya musu cewa za su yi dana sani, za su nemi wala Allah su sallama, wato su sallama kansu lokacin da lokaci ya ƙure musu a zaman da ya gabata.
Wannan adon yawa lokaci ya ƙure musu haka.
Mun ishara kan wannan.
Wanda kaga da tun wancan lokacin sun karɓi wannan sulhu ɗin tun farkon al'amari, zai zama ba wani maganar yaƙi, ba wani maganar kawai zai zama an yi yarjejeniya ce ta ya za su rayu da al'ummar musulmi, ya zama cewa al'amurra sun ƙare daga nan.
Musulmi. Mm.
Wannan Aunul Ma'bud ne, sharhu Sunan Abi Dawud ne na Abu Tayyib Muhammad Shamsul Haq Al'azim Abadi, ta hakikin Abdurrahman Muhammad Usman ne, a darun Maktaba As-Salafiyya ne, Al-Madina Al-Munawwara, bugu na biyu, shekara ta 1386. Za a taimaka a haska mana wanda ya daidai shekara 1968. Littafin na da juzu'i 14, juzu'i na 8, shafi na 248.
48.
Wannan a dunkule yana ishara da nuni da cewa abin da muka faɗa, mun karanta matani, garuruwa ne takwas, kuma wannan ibara tana ishara da nuni da cewa jigo a cin waɗannan yaƙoƙin shine Imam Ali alaihi salam.
Mm. Imam Ali. Mm.
Almuhimmi Malam Shamsu, za mu fara da gari na farko
Na'am. Wannan ya zama duk dai khulasa ne kenan na abin da ya faru.
wanda yawwa in saha ta'abir khulasa Malam Shamsu.
Na'am.
So za mu fara da gari na farko wanda aka kira, malamai suka bayyana da cewa sunan shi shine garin Na'im.
Mm. Mm.
Malam Shamsu, a farkon al'amari bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wannan kira na game gari, abinda ake kira da afuwa ta game gari, wanda zai zama cewa in aka karɓi wannan zai zama cewa ba wani magana yaƙi, wanda kuma ba su karɓa ba.
Mm.
Ƙarshe ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kai ga natijar cewa sun zaɓi wannan abin da dai lissafi yake nuna a wancan zamanin ba makawa sai ya auku tsakanin al'ummar musulmi da su.
Mm.
Wanda mun yi ishara da nuni ƙaranoni ne, wani lokaci abu ɗaya yake aukuwa ne wa yaƙi ya auku, wani lokaci kuma wasu abubuwa ne, dalilai ne mabambanta suke aukuwa, wanda ƙarshe a kwana a tashi in abu kaza ya auku ya ƙara ƙaruwa, ya ƙara ƙaruwa, har a wayi gari a yaƙi.
Mm. Mm.
Wanda mun yi ishara da nuni har a wannan zamani ɗin akwai ƙasashen da kana kallon yanda abubuwa suke kwana suna tashi, ka san ƙarshe natija sai an yi yaƙi ɗin.
Sai an yaƙi.
Kuma bisa ƙaddara sai ya zama in aka yi wasa yaƙin menene, yaƙin Khaibar ɗin ne zafi za a sake maimaitawa.
Maimaitawa. Mm.
Saboda ƙara'in ɗin da wanda ne wannan dai waɗannan dai da suka yi dai ɗin ‘ya'ya ne da jikoki, wannan yasa taken jikokin Imam Ali ɗin har yanzu in ana magana Haidar Haidar suke kira ne, wanda yake nuna lissafi yana nuna ƙarshe sai an sake yin Khaibar ɗin nan.
Mm. Mm.
Allahu alim yaushe za a yi shi, kwanakin nan, watannin nan, shekara mai zuwa, Allahu alam. Wannan yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
La kawai lissafi yana nuna ƙarshen tukatik sai ya uku.
Na'am.
Wannan ka kalla ko a yanzu ba wani abu ba ne ya uku rana ɗaya ya sabbaba wannan ba.
Mm.
La wasu ƙara'in ne za a iya cewa akwai wani abu tushe da shi shine ya fara aukuwa, daga nan ƙara'in a kwana a tashi abu kaza ya auku, abu kaza ya auku. Wannan ina so ne in kusanto mu da masu kallon mu, tunda wani lokaci akwai abin da yana da sauƙi ka iya kusantowa, amma in ya zama akwai wani abu da yake aukuwa to wani lokaci zai fi sauƙi ka buga misali.
Na'am. Mm.
Wanda shi Yahudawan kamar yadda muka faɗa akwai yaƙoƙin da ba mu yi ishara da nuni a kansu ba, ba mu tsaya muka yi magana a kai ba, wanda ya auku kusan yaƙoƙi guda uku waɗanda da manya a cikin waɗannan ƙabilolin da aka yaƙi tsakaninsu da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna samun mafaka ne a Khaibar, suna zuwa Khaibar su zauna. Ka annahu daidai wannan lokacin ba wani guri da za a ce yana ɗauke da waɗanda Suka lashe takobin sai sun ga bayar musulunci da al'ummar musulmi.
Na'am.
So wannan ƙara'in da sauran abubuwan da suka auku yawa kamar Khaibar.
Kaman garin Khaibar kenan.
Saboda haka wannan yana nuna cewa wani abu ne da su kansu Yahudawan Khaibar din sun sani cewa sai an yaƙi tsakanin su da al'ummar musulmi.
Mm.
Wannan yasa basunan da suke bi 'yan ƙananu kowa menene ƙoƙari yake ya dawo da bashin shi.
Mm. Mm.
Muhimmi ba wani abu ba ne da kila wala Allah wani zai yi tsammani haka kawai ne al'ummar musulmi suka ga bari su ce abin da wani lokaci mutane a nan al'ummar musulmi suke kira da jihadi, haka kawai al'ummar musulmi suka je suka kai ma Khaibar hadi.
Mm.
Bala, ba wani abu ba ne kawai haka kawai da sunan jihadi al'ummar musulmi suka je ba, ko kuma abin da ake kira da jihadi. Bala, kamar yadda muka yi ishara cewa yaƙoƙin ma'aiki ka cokar kariyar kai ne,
Mm.
kariyar kai ne. Illa kawai me yasa ya zama cewa a nan ma'aiki ya zo Khaibar ɗin? Wani yaƙi ne da labudda sai an yi shi, kuma su Yahudawan sun fi so ya auku a Khaibar ɗin. Me yasa?
Mm.
Saboda wannan ne suke ganin in an yi a Khaibar ɗin zai ba su menene? Galaba da nasara.
Na'am.
Wannan ya sa ma'aikin ya zo. Kafin da ya zo kuma a Khaibar ɗin ya nemi menene?
Mm.
Yanke musu uzuri da zai zama cewa ba a yi yaƙi ɗin ba, wanda a ƙarshe yaƙi ɗin ya zama cewa labudda sai an yi shi.
Yaƙin ba.
Dama wani yaƙi ne da an sani cewa ko da an yi sulhu to daga baya sai an sake zuwa an yi yaƙi ɗin.
Mm. An yi shi.
Kamar dai misalin da na buga a yanzu, ƙarshe za a ce ana nan ana tattaunawa, za a yarjejeniya, ƙarshe za a gama yarjejeniyar nan, wani lokaci kuma ka ga an zo ka annahu an yi an shirya an yarjejeniya, can wani abu na aukuwa kuma sai ka ga menene an sake dawowa.
Mm. Mm.
Me yasa? Saboda mas'ala ta asasi ɗin ba ita ake tattaunawa bayan aka zo yarjejeniya.
Mm.
Akwai abin da in za ka yi kalma ɗaya wani lokaci akwai wanda shi yana son haimana ne, yana so kowa fa sai ya yi rawa da bazarci.
Na'am. Ya mamaye mutane.
Saboda haka in ya zama wannan shine hadafin shi, kowa ya rawa da bazarci, aka samu wasu da su kuma sun lashe takobin ba za su taɓa rawa da bazarsu ba, musamman ma masu wannan manɗikin har duniya ta tashi ma damar suna numfashi, to ba za su taɓa sallama musu ba.
Mm. Mm.
Wannan waƙi'iya ce. Wannan kuma wani lokaci yana cikin abin da in muna magana Karbala ila akhiril qa'ima za a ce wai tarihi muke yi.
Mm.
La, ba tarihi ba ne. Kuma wannan yasa masana siyasar duniya sun sani waɗannan abubuwan fa ba mujarradin tarihi ba ne a gurin mabiya makaranta Ahlul Bait ba.
Mm.
Saboda lokacin da muka ci Imam Hussaini yake cewa irina ba zai wa irin Yazidu mubaya'a ba, wannan kamar ya ba mu ka'ida ne fa a hannun mu fa.
Mm. Mm.
Wannan yasa shi kanshi yanzu masu cewa ba za su taɓa sallamawa ba duk abin da zai auku, da mi suka kafa hujja?
Da wannan.
Da wannan suka kafa hujja.
Mm.
Cewa yanda Imam Hussein alaihi salam bai yi ma Yazidu mubaya'a ba, mu ma fa duk abin da zai auku ba za mu yi mubaya'a ba. So ba bahasi ne kawai na tarihi ba.
Mm.
Muhimmi ne nake so in ci shi wani lokaci in ya zama sababin da yasa za a yi rigima ba a warware shi ba, ta yanda shi ɗayan dai ba zai taɓa yarda ya bar wani da bai ƙarƙashin ikon shi ba, bai ƙarƙashin yanda zai ce mai ga yanda nake so ka yi ba.
Mm.
Shi kuma wancan ya lashe takobi ya ce ko da duniya za ta hargitse in zan yi yaren da ake yi na mubalaga ba zan taɓa sallamawa ba.
Mm.
Wannan yana nuna ƙarshe fa tika-tik ba sai an yi yaƙin nan fa.
Mm.
Wannan dai ba zai sauko ba, shi fa dole sai kowa ya zama yaron shi. Shi kuma wannan ya ce ba zai zama yaron kowa ba. Wannan lissafi yana nuna cewa a ƙarshe menene? Sai an yi rigima, tunda wannan ba zai sauko ba, wannan shi ba ba zai sauko ba.
Sai an yi yaƙi. Mm.
So kaga muhimmi ni me ke so in ce, shi abin da ya haifar da yaƙin Khaibar ƙara'in ne da abubuwan da suka yi ta aukuwa, dalilai mabambanta suka hukunta cewa ƙarshe yaƙin nan na Khaibar sai ya auku.
Mm.
Saboda waɗannan masu da suka lashe takobin ganin bayan musulunci, bayan an yaƙoƙi kusan uku da su suka samu suka gudo suka zo nan, ba wai sun fasa ba ne. So kuma bayan da za a yi al'ummar musulmi su kuma su zauna muna ji muna kallo kuma a zo a ga menene a ga bayan mu.
Mm.
Wannan wani abu ne gairin ma'qul, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kamar yanzu da kila za a ce muna so makami kaza da kaza ku daina kerawa, wannan kaga hankali ba zai yi ba. Na yi ta'abirin su ka ce in muka daina, wannan yana nuna cewa cikin sauƙi in kun zo sai ku gama da mu wannan.
Mm. Mm.
Wannan natija shine wannan.
Na'am.
So muhimmi ne nake so in ce ba wani abu ne da kawai kila tashin farko mutum zai ce wai al'ummar musulmi ne suka tafi suka kai musu yaƙi bala. Wani abu ne ƙara'in da dalilai duk wanda ya bibiye su ya sani cewa Waɗanda suke cikin waɗannan garuruwan Khaibar ɗin da aƙidar da suke ɗauke da ita da ƙullatar da suke da shi na al'ummar musulmi, duk lokacin da suka samu faraga da fursa, to sai sun yaƙi al'ummar musulmi.
Na'am. Sai sun kai ma musulmi hari.
Wannan wani abu ne da kowa ya sani, ma damar zai bibiyi abubuwan da aka rubuta a tarihi.
Mm.
So lissafi kuma yana nuna cewa al'ummar musulmi su ma su karɓi wannan waƙi'iyya ɗin, kamar yadda yanzu yake aukuwa.
Mm.
Waɗannan masu sosai an yi rawa da baransu, sun lashi takobi, dole kuwa ya rawa da baransu.
Mm.
Waɗanda suka ce la, mu ba za mu yi ba. So wannan yana nuna cewa sun sani tale-tale cewa menene wani abu ne da yaƙi tsakaninmu da ku sai ya uku, illa yosha Allahu alim, illa za mu yi ƙoƙari da duk abin da muka mallaka na ƙarfi mu tsere mishi, Allahumma illa sai in an farlanta mu na shi.
Mm.
Muhimmi ƙarshe, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan ya ba da sanarwa ta game gari da kuma ba su tabbacin cewa Allah ya yi min alkawarin zan ci nasara ba.
Mm. Na'am.
Ba na zo wannan yaƙin ba ne ina tsammanin nasara ba, ina da yaƙinin cewa zan ci nasara.
Mm. A yaƙinan zai nasara. Mm.
Saboda haka ku aje wannan ƙiyayyar da gaba, a zo mu nemi teburin tattaunawa a warware menene wannan matsala.
Wannan matsala.
Ƙarshe ya zama cewa ba su yi haka ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa shikenan, ba mushkila.
Mm.
Al'ummar musulmi ya zama cewa su shirya, aka tsara su. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi musu nasihohi, illa kawai a farkon al'amari ya neme su da cewa kar a fara yaƙi.
Na'am. To kar su zama su ne za su fara kenan.
Wannan kuma wata yawa za su fara. Wannan wata sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma sunnan duk waɗanda suke riko da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta gaskiya.
Mm. Na'am.
Ba sa farawa,
Mm.
saboda wannan zai zama cewa komai gaskiyarka, in ya zama ka fara yaƙi, to wani lokaci gaskiyar ta kan ɓace.
Mm.
Za a ce ai shi ya fara, da bai fara ba to da abin da ya auku bai auku ba.
Na'am.
Wannan ya samu aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa kar su yaƙi su ya ba da damar ai.
Na'am.
A nan akwai abin da ya auku. Akwai wani mutum daga cikin ƙabilar Ashja'a da ya zama cewa Yahudawa, wani daga cikin Bayahudi ya kashe shi, wanda malaman suke cewa Bayahudan da ya kashe shi, wasu suna cewa Marhab ne, wasu suna cewa la, ba Marhab ba ne, kawai wani Bayahudi ne.
Mm. Na'am.
Muhimmi, akwai wani da bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kar a fara yaƙi a cikin al'ummar musulmi, da aka shahadantar da shi.
Mm.
Ma'aiki yake cewa na bayan na ce kar a yi yaƙi ɗin ne aka shahadantar da shi? Aka ce eh. Ma'aiki ya ƙara jaddadawa cewa ma damar ban ba da dama ba, to duk wanda ya zama cewa ya fara yaƙi ko ya yi wani abu da ya yi kama da ka annaku yaƙi, to wannan yana nuna in ma wani abu ya same shi, to kar ya ɗauka cewa ya sadaukar da kanshi ya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wannan yana nuna cewa ya yi menene? Gaban kanshi.
Gaban kanshi. Mm.
A dunkule, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ƙarshen tikatik ya ba da al'ummar musulmi damar a fara yaƙi, wanda daidai da ruwayoyi a dunkule yaƙi ne da yaƙin ya yi tsanani,
Mm. Mm.
kuma wani abu ne da an jima ana yi, wanda wani ba'alin al'ummar musulmi suna cewa sun yi yaƙi mafi tsananin yaƙin da za su iya yi a wannan gari ɗin na Na'im.
Na'am.
Daga cikin abubuwan da ya auku wanda mun faɗa, yadda tsarin garuruwan yake yana nuna cewa wani abu ne mai sauƙi kafin al'ummar musulmi su iya kaiwa ya zuwa ga waɗannan ƙofofi ɗin, ya zama Yahudawan sun harbe su da abin harbewa daga nesa.
Daga nesa. Mm.
Illa kawai salo ne da Yahudawan ba su wadatu da shi ba, tunda zai zama cewa yana da nashi matsaloli. Ɗaya daga cikin matsalolin da wala Allah zai iya zuwa a ƙwaƙwalwa ka annaku zai zama cewa za a iya lissafa su da sunan cewa kamar Yaƙin matsorata suke yi, yaƙin harba Karuga.
Karuga.
Wanda kuma a wancan zamani ɗin bajinta shine menene? Ka fito ka kira wani ya fito ya yi Mubaraza.
mubaraza.
Zahiri ba na sani ba ne dalilin da yasa suka zaɓi wannan ba, amma zai iya yiwuwa wannan yana daga ciki a matsayin tahlili, a matsayin fashin baki. Sun zaɓi hanyar cewa bari su fito, saboda haka su fito ya zama cewa al'umman musulmi sun haɗu da al'umman musulmi, sun yi yaƙin da su, sun yi mubaraza da su. Malamai sun kawo cewa akwai unwani da marubucin Subulul Huda ya kawo, ya ce ambatan yadda Imam Ali alaihi salam ya kashe Alharis wa akhahu Marhab.
Na'am.
Shi a nan mai rubutu ɗin yake cewa a abin nan a garin Na'im Imam Ali ya kashe Haris, ya kashe Marhab, ya kashe Amir, ya kashe Yasira da wasu mahayaɗin Yahudawa.
Na'am.
Illa alhaƙu wal insafu, Marhab yana a nan gurin, amma ba nan Imam Ali alaihi salam ya kashe shi ba.
Na'am.
Imam Ali alaihi salam ya kashe shi ne a Kamus. Wanzu ina karanta abin da wannan malami din ya faɗa saboda ya zama cewa na yi ishara da ya aka fara yaƙi din.
Na'am, gafarta malam, da yake lokaci ya yi mana na tafiya hutun rabin lokaci, insha Allah idan muka dawo sai su malam su dora a ita wannan gaba da insha Allah.
To insha Allah malam.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna tattaunawa ne akan maudu'inmu na yaƙin Khaibar da muhimman abubuwan da suka faru a cikin wannan yaƙi ɗin. Wannan lokaci ne na sauraron saƙonninku da kuma kiraye-kirayenku. Muna fata insha Allahu za mu samu kiraye-kirayenku da kuma saƙonninku kamar yadda muke fatan kasancewar ku tare da mu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau insha Allah. Akramakullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka dai Malam Shamsu.
Insha Allah su malam za su yi ɗora daga inda suka tsaya.
To Malam Shamsu, muna ƙoƙari ne mu karanta abin da marubucin Subulul Huda ya rubuta saboda ya nuna mana ya aka fara yaƙi ɗin in sa hatta biyar da kuma wasu abubuwa da suka auku a yaƙi ɗin. Wanda shi ya yi unwani da ya kira da zikiru qatl aliyin radiyallahu anhu al-Haritha wa akhahu Marhaba wa Amira wa Yasira fursana Yahud. Wannan unwanin ya bashi cewa zai ambaci yadda Imam Ali alaihi salam ya kashe Haris da ɗan uwan shi Marhaba, wanda mun faɗa Marhaba ba a garin Na'im aka Imam Ali alaihi salam ya kashe shi ba. La, me yasa nake wannan ishara din? Tunda mu yanzu muna magana akan garin Na'im ne, wanda mun gama za mu je garin Kamus, wanda shi ne lokacin su ne Malam Shamsu.
Muna da kira ga Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hello?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Duk mutanen banza ne.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum malam, muna jin ka, bismillah.
To ina ga kaman kiran ya yanke, muna fata insha Allahu za a ƙara gwada kira ɗin, muna kuma godiya sosai.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna muku barka da zuwa a Wilaya TV Hausa.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Zahiran muna jin ku idan kuna da sautin mu.
Malam, muna gaida su Shek Malam Yusuf. Da fatan kuna nan lafiya.
To kalau kalau malam, muna godiya, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci. To, ko dai tana yi tana yankewa ko kuma mun rasa shi.
Ko kuma oke bata yanke ba? To idan bata yanke ba, ba mu da sauti mu a nan idan ana jin mu.
Malam, ya karatu, ya lamura, ya mun sha ruwa lafiya?
To alhamdulillah malam, alhamdulillah malam.
To muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi, ya bar zumunci, ya karɓi ibadun mu gabaki ɗaya. Alfarma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
To muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, gafarta malam.
Yawa, to da ya zama muna maganar garuruwa ne, tunda yaƙin Khaibar ɗin kamar yadda muka faɗa garuruwa takwas ne ba gari ɗaya ba. Wanda gari na farko shine gari na Na'im, wanda ruwayoyi da sahabban da suka halarta suka ce an yaƙi mai tsanani.
Muna da kira, gafarta malam.
Ba mushkila, lokacin su gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Muna muku barka da zuwa Wilaya TV Hausa.
Masha Allah. Ina yi wa malam barka da shan ruwa.
To ina godiya ƙwarai malam, Allah ya kai mu fagen barka.
Ya Allah.
Ubangiji Allah ya karɓa mana.
To alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Amin ya Rabbi. Muna godiya bisa irin wannan faɗakarwa da ake yi mana, ake ƙara bayyana mana irin ƙoƙari da Imamuna Ali ya yi wajen kafuwar addini. Muna godiya sosai. Allah Ubangiji ya ƙara wa Imam girma da ɗaukaka.
Ya Allah. Ya Allah.
Masha Allah.
To muna godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi, ya bar zumunci.
Malam, muna godiya sosai.
Gode ƙwarai.
Allah ya saka da alkhairi, ya karɓi ibada. Na'am, gafarta malam.
To wato da ya zama kamar yadda na faɗa garuruwa ne takwas, yanzu muna so mu ɗauki gari na farko Na'im, wanda aka fara kamar yadda sahabbai da ruwayoyi da aka ruwaita suka fassara, suka yi ta'abirin yaƙi ɗin da yaƙi mai tsanani. La mun fara karanta abin da marubucin Subulul Huda ya faɗa saboda ya zama muna matashiya, kuma kar ya zama wala Allah kila wani abu ne kawai na faɗa ba tare da na karanta matani ba. So wanda ya yi unwani da cewa ambatan Imam Ali ya kashe Haris da ɗan uwan Haris ɗin Marhaba da kuma Amir da Yasira, waɗanda suke suna ɗaya daga cikin jarumai in sahar ta'ibir na Yahudawa.
Muna da kira, gafarta malam.
Bamu da matsala, lokacin su
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To kiran ya yanke, muna fata insha Allahu za a ƙara gwada kira kamar yadda muke godiya kan gudunmuwarku. Na'am, gafarta malam.
Yawa, ruwaya ce ya fara kawowa daga Jabir, yake cewa mutum na farko da ya fito daga cikin awwalu man kharaja min husun Khaybar mubarizan al-Harith akhu Marhab. Yake cewa mutum na farko da ya fito daga waɗannan garuruwa ɗin na Khaybar da sunan wanda yana neman mubaraza. Tunda a yaƙi na da wani yakan fito ya nemi mubaraza, bayan an gama mubaraza ɗin in yaƙi ɗin zai zama ya hargitse in sa ko ya kace me yanda ka faɗa, ya zama cewa ya kace me.
sannan Na ban sani ba ko za a nuna wannan Na malam, za a iya nuna insha Allah.
Eh, za a iya nuna muna. Ba wani mushkila, za a iya nunawa.
Na'am.
Yake cewa saboda haka mutum na farko da ya zama cewa ya fito da sunan mubaraza shine Haris ɗan uwan Marhab. Yace faqatalahu Ali radiyallahu anhu wa raja'a ashabul Haris ila al-hisn. Da ya fito ya nemi mubaraza tare da tawaga, tunda mun faɗa dama dole in zai fito ba zai fito shi kaɗai ba, yana da buƙatar menene 'yan rakiya. Wannan ne zai ba da damar cewa in kila ya iya samar da lahani a sahun al'umman musulmi, ya zama cikin sauƙi da shi da tawagashi sun iya koma. Saboda haka na farko da ya fito, Harisu ya nemi a yi mubaraza, wanda yake ɗan uwan Marhab ne, sai ya zama cewa Imam Ali alaihi salam ya kawar da shi. Waɗanda suka fito tare da shi Haris ɗin sai ya zama cewa sun koma sun sashe shigewa cikin gari ɗin, ya zama cewa an ja ƙofa an rufe. Wa baraza Amir, daga nan Amir shi ma ya fito da sunan mubaraza. Wa kana rajulan jasiman tawilan, mutum ne mai tsayi haka, shi ma ya fito mubaraza. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake siffanta irin tsayi ɗin da shi Amir ɗin yake. Wa huwa yad'u ila biraz, ya zama cewa yana ta kira cewa a fito a yi mubaraza. Fa kharaja ilaihi Ali ibn Abi Talib fa darabahu darabat. Sai ya zama cewa Imam Ali alaihi salam ya fita ya haɗu da shi, ya zama cewa ya dake shi duka wanda a ƙarshe ya zama cewa ya cire mishi Abri in sa hatta ibir zakiri shine dai wannan hoton da aka saba nuna mana cewa Imam Ali ya cire ma wani kafa yana riƙe da shi. Ƙarshe dai wanda Imam Ali alaihi salam ya kawar da shi kuma ya zama cewa ya ɗauki takobin shi. Wannan yana nuna cewa ɗan baɗin nasara na yanzu kafin, tunda mun faɗa suna fitowa suna komawa.
nasara
Wannan fitowar da suka yi a bisa ɗabi'a zai zama ya ƙara ma al'ummar musulmi ƙarfi, su kuma zai zama cewa ya raunata su, tunda zai zama cewa mutane suna fitowa daga wannan ba sa komawa. Kuma masu fitowa ɗin nan ba mutane ne adi ba, ba ya ku bayi ba ne, ne masu fitowa, kuma ya zama cewa Imam Ali alaihi salam yana kawar da su.
gwaraza
Wannan yasa cewa suna da buƙatar yanzu abin da zai fi musu sauƙi a nan gurin ya zama abin da yake da alaƙa da harbi da mashi da sauran abubuwan da za su iya harbawa, wanda kuma ba abin da ya rage ma al'umman musulmi illa cewa tunda sun haƙƙaƙa wannan nasarar ya zama cewa su ƙara kuzawa, wanda yake nuna cewa wannan hanya ɗin da muka yi bayani da malamai suka yi bayani yadda yake wace ba ta da faɗi kafin akwai ƙofa. Wannan yana nuna cewa al'ummar musulmi suna da buƙatar su san yadda za a yi su shiga wannan hanya ɗin, wanda kuma ba yadda za a yi wannan hanyar da zamanta da itace da sauransu ya zama cewa Yahudawan Khaibar sun bar su salon alun sun shiga. Wannan yake nuna cewa wannan dai abin da sahabbai suka faɗa, yaƙi mai tsanani kafin a kai ya zuwa ga ƙofar gari ɗin, wannan dole shine abin da ya auku. Wannan a ƙarshe, kamar yadda littafin da muka karanta ya ishara da al'umman musulmi suka iya kaiwa wannan ƙofa ɗin, sai ya zama cewa Imam Ali alaihi salam ya girgiza ɗaya daga cikin ƙofofin garin, wanda yake ishara da nuni da cewa ba ƙofa ɗaya ba ce, tunda ya ce ɗaya daga cikin ƙofofi ɗin, wanda yake nuna ƙofar da ta zama ita ce shamakin al'umman musulmi da garin, yana zaman cewa Imam Ali alaihi salam yana girgije ta ya wurge da ita, sai ya zama cewa ya ba al'umman musulmi damar iya shiga garin cikin sauƙi, wanda za a zama cewa an yi yaƙi ɗin. Illa kawai kamar yadda wani ba'alin malamai suke cewa marubucin littafin bai gaya mana ya ƙofar take ba, ya nauyinta yake, ya girmanta yake ba. Ya ce mana dai kawai Imam Ali alaihi salam ya girgije ɗaya daga cikin waɗannan ƙofofi ɗin ya burge da ita. A bisa ɗabi'a nan gaba a hankula hankula zai iya bayyana, ko da muƙaddara ba wani nasi da ya bayyana ta. A yanda aka hotunan garin yake da kuma yanda malaman suka yi, kai ma ka sani ba za su yi wata ƙofa mai sauƙi ba wacce za a iya zuwa a girgije ta cikin sauƙi a wuce. Wannan yasa da'iman irin wannan in ya auku akan bahasin cewa to ya aka yi Imam Ali alaihi salam ya girgiza wannan ƙofa ɗin ya wuce. A dunkule mu karanta littafin da muka karanta ibara a kai, a Subulul Hudani war Rashad, a sira ɗin Khairul Ibad ne, marubucin littafi ɗin As-Salihi ne Ashami, wafatinsa shekara ta 942, ta hakiki da ta'alikin Sheikh Adil Ahmad ne da Sheikh Ali Muhammad Mu'awwad, bugun Darul Kutub al-Ilmiya Beirut Lebanon, bugu na farko shekara ta 1414 wanda ya daidai da 1993 miladiya. Littafin na da juzu'i 12, juzu'i na 5, shafi na 125. Wani a dunkule ya ɗan ba mu haske akan yanda aka yi kafin ya zama cewa Imam Ali alaihi salam da sauran sahabbai su iya kaiwa ya zuwa ga wannan ƙofa ɗin garin Na'im, cewa an fito an yi mubaraza fa, kuma waɗanda suka fito, to duk waɗanda suka fito waɗannan gwarazan Imam Ali alaihi salam ya zama cewa ya kawar da su. Wannan ya zama cewa zai ƙara ba da hanya ya zuwa ga garin Khaibar. Illa wani abu da malamai suka yi ishara da nuni kuma hankali yake hukuntawa, suna da buƙatar tunda aka fara da garin Na'im ɗin nan, duk abin da suka mallaka na ƙarfi da za su iya dakatar da al'ummar musulmi ko su ƙarar da yaƙi ɗin, ya zama cewa sun ƙarar da shi. Wannan yasa a shirin da suka yi akwai cewa kuma dole ya zama yana cikin shirinsu, musamman ma a wannan yaƙi ɗin da ya zama ma'aiki ya yi musharaka. A wasu ruwayoyin suna nuni da cewa a Khaibar ɗin wani lokaci ma'aiki ya harba kebo. Saboda haka balma muka zo nan gaba za mu yi ishara musamman na garin Sa'ab, wasu suna cewa sahabban in suka dawo za su tarar da ma'aiki ya sauka akan dokin shi. Muhimmi ɗaya daga cikin tsare-tsaren da suka yi, akwai wanda yake yana da ƙwarewa a halbin kibiya, Wanda dama an tanade shi, an aje shi da sunan cewa ya ba yana samun dama to ya shahadantar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka sun ce ƙwararre ne a harbin kibiya, kuma yana harba kibiya uku ne a lokaci guda.
Na'am.
So wannan zai ba shi damar cewa ya zama wazifa da nauyin da suka ɗora mishi, musamman tun da mun nuna yadda yake da kuma yadda malamai suka yi bayani. Wannan yana nuna na ƙasa na sama, waɗanda suke a sama yana da sauƙi ya zama cewa sun iya ganin na ƙasa sun harbe shi.
Na wurin.
Wannan yasa ya zama lazimi a tafiyar da ake duk gurin da ya zama cewa kibau zai iya isa ya zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya zama cewa sahabbai sun ba da kariya, ya zama cewa ba su bari ta iya isa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ba. A dunkule, Malam Shamsu, ba muna so mu tsawaita ba tunda ba muna so mu yi dalla dalla ba ne miya uku.
Na'am.
Labarin wannan mubaraza din da abubuwan da suka auku a dunkule, kamar yadda ruwayi suka ce an yaƙi mai tsanani. Ƙarshen al'amari Imam Ali alaihi salam ya ɗauke ɗaya daga cikin ƙofofin garin Na'im, wanda shine gari na farko a cikin garuruwan Khaibar da aka ci yaƙi, ya girgije shi ya wurgi da shi.
Na'am.
Wannan wurgin da ya da shi shine wani abin da ya ba al'ummar musulmi damar cewa su yi fatahin wannan gari ɗin.
Na'am.
Kamar yadda muka yi ishara, waɗanda suke a cikin gari ɗin, daidai da wasu ruwayoyi Marhab yana gurin, musamman ma muka karɓi cewa shi ya kashe, shi ya shahadantar da wannan musulmi ɗin, wanda shine mutum na farko da ya zama cewa an fara shahadantarwa a wannan yaƙi ɗin. So wannan yana nuna cewa Marhab ɗin daidai wannan lokacin da aka ci, kamar yadda kuma dalilai suka tabbatar da abin da za su iya kwasa na makamai da sauran sojojinsu da rundunarsu da ba a kashe ba, da abinci da duk wani abu da za su iya kwasa, sai suka ɗauka suka tafi gari na gaba mai suna garin Sa'ab.
Na'am.
Wanda a dunkule za mu iya cewa abin da yake da alaƙa da garin Na'im, gari na farko a cikin garuruwa takwas ɗin Khaibar, mun gama magana a kai shi ma a dunkule da abubuwan da muhimman abubuwan da suka auku a cikin shi.
Faru.
Wanda garin Sa'ab ya yi kama da sunan shi insafi, yanda malamai suke faɗa, saboda al'ummar musulmi sun fuskanci matsaloli masu yawa, ta yanda har ta kai suna wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuka da cewa babu abinci fa. Kamar yadda na yi ishara, dama sun yi ma wannan gari, sun yi shirin cewa yaƙi ne suke, yaƙi ne da zai zama cewa ya ɗauki mudda. Kuma wanda ya san yadda ake yaƙi a wancan lokacin, so ya san irin wannan yaƙoƙin, in ya zama cewa an tarar da mutum a gida kuma mutum ya zama cewa yana da shiri, to galaba galiban tana kasancewa a hannun shi ne. Saboda wanda yake tare da bakunta, iya ma abincin da za a ba dabbobi banda mutane ya isa ya zama ma bako lalura. Wanda su kuma sun yi shirin yaƙi ɗin zai ɗauki lokaci ba na wasa ba ana yin shi, ta yadda al'ummar musulmi sai sun gaji sun juya, wanda juyawarsa yana nuna cewa galaba da nasara yana hannun Yahudawan Khaibar ɗin.
Na'am.
Saboda haka daidai wannan lokacin al'ummar musulmi da suna fama da matsalar yunwa. Balma wani ba'ali na ruwayoyi da sahabbai suke ba da labari, suna ba da labarin cewa yunwa kamar ta kama su, ta yadda abincinsu za a iya cewa haki ne, alaf ne suke ci, haki ne ya zama cewa ya zama abincinsu, wanda har ta kai ga suna wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a korafin cewa to ga fa halin da ake ciki. Illa kawai nan gaba za mu zo mu yi ishara, yanzu a kulasa.
Na'am.
Wannan nasarar da aka samu aka ci garin Sa'ab, gari na biyu a cikin Khaibar, sai ya zama cewa al'umman musulmi, dama Yahudawan sun aje abinci mai yawan da ba zai yi su iya kwashe shi ba. Saboda haka al'umman musulmi da suka iya shiga, sai ya zama cewa da suka yi nasara, sai ya zama sun tarar da abinci a ciki. Illa ya aka yi suka shiga shi ma a dunkule, tunda mun faɗa suna yi suna fitowa su yi yaƙi ɗin su sake komawa. A dunkule, ɗaya daga cikin abin da ya taimaka masu fitowa sai ya zama ba su iya komawa su kaɗai ba, ya zama cewa sun koma hadda wani ba'ali na al'ummar musulmi, wanda yake nuna ma damar za su iya rufe ƙofa, to za su rufe ƙofa.
Al'ummar musulmi.
Wanda yake nuna kaɗan an faɗa ko ba a faɗa ba, dole waɗanda suka shiga ya zama jarumai ne na musamman a cikin al'ummar musulmi, wanda za su iya bin su su yarda a rufe ƙofar da su a ciki, saboda zai zama cewa sun iya ba da natija mai kyau na a rufe su a ciki.
Na'am.
Wa illa in ya zama mujarradan a rufe su ne a shahadantar da su, wannan kaga zai zama cewa ya ba da natija, amma dai ba irin wacce ake buƙata ba, tunda ana da buƙatar ya zama cewa ya ba da dama a iya shiga garin, ba ya ba da damar wasu su shiga ya zama cewa sun samu babban rabo ba. Wannan riba ce mai kyau, amma kuma akwai buƙatar bayan sun samu babban rabo kuma la aƙalla su haifar da wani abu da zai cewa nasara a muminai, wanda kuma wannan shine mafhumi din samun babban rabo wanda ya kyauta da dacewa da gaske.
su haifar da wani abu,
Wani lokaci zai iya yiwuwa bai a zahiri ba a ga wata natija ba, amma galiban ka'ida tana hukunta cewa in dai wannan jinin ya zuba da sunan shahada ya zama cewa ya ba da natija, wanda kuma fil a'imil agla a mizani na karatu yana aukuwa ne daidai lokacin da wani lokaci natija din tana bayyana, musamman in mutane sun bi kwakwafin al'amari akan natija din. Muhimmi ni me nake so in ce, wannan fitowar da suke su koma daidai da yadda ruwayoyi suke ishara cewa wani ba'alin musulmin ya shiga, wanda kaga muka ɗauki mai ibara din wannan da ya ce makaɗan Imam Ali alaihi salam yana ciki. Wannan kuma ita ce ka'ida insafi, ita ce ka'ida ya zama cewa dole waɗanda suka shiga suke jagaba gurin shiga garin to suna da ƙarfin da za su iya taka rawar da sauran al'umman musulmi za su iya shigowa cikin sauƙi. Wannan kuma shigowar su daidai da yadda ruwayoyi suka ambata ya zama al'umman musulmi bayan sun iya kawar da na bakin ƙofa sosai, ya zama cewa ya ba da damar a ci nasara a dunkule. Wanda in akwai wata nukta muhimmiya insha Allah muna da rai da lafiya zama mai zuwa zan yi ishara da nuni
Na'am, gafarta malam, muna matuƙar godiya sosai da waɗannan bayanai naku masu albarka. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Da yake lokaci ya riga ya yi mana halin shi, idan Allah ya nuna mana zama na gaba sai su malam su tsura daga inda suka tsaya. Allah ta'ala ya mai da ku gida lafiya. Muna godiya sosai. Masu kallon mu masu girma, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri naku na yau. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi da ni Shamsuddin Abdullahi Talatan Mafara da na gabatar muke muku fatan alkhairi. Sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.